Maryam ta ga hotonta a cikin wani kifi, inda a bayan hoton aka rubuta cewa ta je gindin wata tsohuwar bishiyar kuka, sannan ta haƙa ƙaton rami, za ta ga wata akwati, sannan ta ɗauko. A cikin wannan akwatin za ta ga abin mamaki. Ku biyo mu domin samun cikakken labarin Maryam. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye inda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan gari akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta. Tun bayan wani accident da mahaifinta ya yi yayin zuwansa birni neman kuɗi, sai kawai gawarsa aka kawo musu zuwa gida. Sannan aka ba su saƙon cewa mahaifinta ya rasu, wato Malam Musa. A lokacin Maryam bata wuce shekara 9 ba, sai dai amma mahaifiyar Maryam ta yi kuka sosai, wacce ake kira da Na'ima. Ta yi kuka sosai saboda shi kaɗai ne gatansu a cikin wannan rayuwa. Mahaifiyar Maryam kuma, wato Na'ima, bata gaza ba, haka ta ɗauki ƙaddara. Ta ci gaba da ciyar da Maryam, sannan tana ba ta kulawa, babu dare babu rana. Ko da yaushe burinta shine ta ga cewa ta faranta wa 'yar nan tata rai, wato Maryam, saboda ita kaɗai ce 'ya a gurinta. A kwana a tashi, mahaifiyar Maryam, wato Na'ima, ƙarfinta ya ƙare, gashi kuma Maryam ta girma, ta kawo munzalin aure. Sai dai amma talauci yana damunsu sosai, sannan kuma a cikin wannan gari idan har 'ya mace ba daga gidan masu kuɗi ta fito ba, to gaskiya tana wuyar auruwa a gurin samarin da ke cikin wannan ƙauye. Daga nan ne fa lamari ya juya. Yanzu Maryam ita ta dawo tana kula da mahaifiyarta. Maryam ce take fita ta yi aiki kamar yadda namiji zai yi aiki, sannan ta nemo kuɗi ta kawo zuwa gida domin a samu a sarrafa wani abincin da za a ci, su dai ci su rayu, kada dai su mutu. Kowa ya yi watsi da lamarinsu, ba a tunanin cewa Maryam marainiya ce. Haka Maryam take faɗi tashi. Maryam abin ya dame ta. Kullum tana sallah, tana addu'a, tana kai wa Ubangiji kukanta kan cewa Allah ya kawo mata mafita a wannan rayuwa. Maryam bata gaza da mahaifiyarta ba, kullum tana ciyar da ita. Wata rana Maryam a cikin gidan da take yi wa aikatau, sai suka biya ta kuɗin aikinta har ma suka ƙara mata. Maryam ta ji daɗi sosai, sannan ta yanke shawarar cewa za ta je kasuwa ta siyo nama ko kuma kifi domin kawai su zo su ƙara a cikin wannan girki nasu su ci. Maryam ta shirya tsaf, sannan ta je kasuwa. Tana zuwa kasuwa sai ta ga wani kifi ya burge ta. Sai ta yanke shawarar cewa tabbas idan har ta siyo wannan kifin ta yi masa farfesu, to mahaifiyarta za ta ji daɗi. Maryam aka yi cinikin wannan kifin, duk da kifin ya yi tsada, amma haka Maryam ta zara kuɗi ta siya. Ta taho da wannan kifin gida. Mahaifiyarta da ta ga cewa yau daɗi za su ci a cikin wannan gidan, ta yi farin ciki sosai. A lokacin da Maryam ta ɗauko wuƙa tana ƙoƙarin gyara wannan kifi, tana yanka cikin wannan kifi kawai sai ta ga wani hoto. Da ta ɗauko hoton sai ta ga hotonta ne. Abin ya ba ta mamaki sosai, har ya sa ta ji tsoro, ita ma mahaifiyarta ta ji haka. Suna juyawa bayan wannan hoton sai suka ga wani rubutu an ce duk wanda ya ci nasarar tsintar wannan rubutun to tabbas ya haɗu da alkhairi. A cikin wannan rubutun an rubuta cewa akwai wata tsohuwar bishiyar kuka wacce take bayan gari. Mutane da dama suna cewa wannan bishiyar kukan akwai aljanu, saboda haka ba kowa ne yake zuwa gunta ba. To idan har mutum ya je ya haƙa ƙasan wannan bishiyar kukar, to tabbas zai ga wata akwati, idan ya ɗauko zai sha mamaki. Maryam da ta ji haka sai suka yanke shawara ita da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce kada ta je, Maryam ta ce ita kuma za ta je, saboda haka tana neman umarnin mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ce to shikenan, ki je, Allah kiyaye. Maryam ta ɗauki kayan aiki, wato da wuƙa da kuma wani ɗan gatari, sannan ta tafi zuwa bayan gari wajejen bayan mangariba. Gari ya fara duhu. Ta ringa haƙa, ta ringa haƙa, can sai ta ga wannan akwatin. Maryam ta ɗauko wannan akwatin, amma kuma bata buɗe ba sai da ta zo gida gaban mahaifiyarta. Maryam tana zuwa ta buɗe wannan akwatin sai ta ga tarin kuɗaɗe da kuma zinarika. Mahaifiyarta ta ji daɗi sosai har suka yanke shawarar za su je gidan sarki. Maryam ta ce a'a, idan har muka je gidan sarki to tabbas sarki zai ce nasa ne. Kin ga kuma wannan kuɗin babu wani wanda ya san da shi, kifi ne daga cikin ruwa aka kamo, sannan aka ga wannan hoton a cikin shi. Daga nan ne fa suka yanke shawarar amfani da wannan kuɗin. Sai suka ɗauki wani kaso kaɗan daga cikin wannan zinarikan suka je kasuwa can suka siyar. Suka ga an ba su maƙudan kuɗaɗe, inda suka dawo gida suka zama attajiran masu kuɗi. Maryam ta samu ita ma ta auri wani ɗan gidan sarki. Daga nan ne fa ci gaba da kuma farin ciki da kwanciyar hankali ya shigo cikin ahalinsu. Mahaifiyar Maryam ta zama kamar ba tsohuwa ba saboda tsabar jin daɗi, saboda sun zama masu kuɗin da kaf garin babu wanda ya kai su kuɗi, har sarkin ma.
Bai kai su kuɗi ba, gashi kuma Maryam tana auren ɗan sarki. Ƙarshen tatsuniyar Maryam da kuma mahaifiyarta Na'ima. Duk da kasancewa ta faɗa mai ita aljanar ruwa ce, wato marin kifi, ya yanke shawarar cewa zai aure ta. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Amina tare da saurayinta Abbas kai tsaye. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe domin sake sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, a cikin wani ɗan ƙaramin gari, akwai wata yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa wadda ake kira da Amina. Amina ta kasance kyakkyawa ce sosai, saboda duk saurayin da ya ganta to tabbas sai ya tsaya ya sake kallonta. Sai dai amma ba ta yawan fara'a, kuma sannan idanunta suna da wani sirri, idan har ta kalle ka to tabbas sai ka ji tamkar aljanu ne suke kallon ka, saboda tsananin kyan da Allah ya yi wa Amina. Kullum ta Allah sai Amina ta zauna a bakin taga tana kallon sararin samaniya kamar tana jiran wani ko kuma wata. Wata rana wani saurayi mai suna Abbas ya ziyarci wannan gari. Tun ranar da ya fara ganin ta a cikin wannan gari, ya ji cewa tabbas ya kamu da santa. Amma duk lokacin da Abbas ya je gare ta sai ta ringa guduwa kamar tana tsoron wani abu daga gare sa. Shi kuma soyayyar gaskiya yake nuna mata. Sai wata tsohuwa a cikin wannan gari ta fuskanci abin da ke faruwa. Sai ta kira Abbas take faɗa mai cewa idan har kana son wannan yarinya da gaskiya, to tabbas dole mu faɗa maka wani ɓoyayyen sirri da take ɓoyewa. Amma idan ka ji wannan sirri ba lallai ka lamunta ba ko kuma ka yi juran haƙurin zama da ita. Abbas bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce ya yarda ya amince. Yana buƙatar ya ji wannan sirri na wannan kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Amina. Duk a yayin da ta zo mai, to shi tabbas zai iya aurenta kuma zai iya rayuwa da ita na tsawon har abada. Ita kuma Amina a sirrinta shine takan gwada mutane domin su tabbatar da cewa eh, suna son ta ko kuma ba sa son ta. Sai dai amma ta wata banza hanya take zuwa ta gwada mutane. Wata rana Abbas ya nemi Amina, sam bai ganta ba, gashi kuma da daddare ne. Can sai ya hango wani haske a bakin teku. Yana zuwa daidai wannan bakin teku sai ga Amina ce. Komai da komai, amma kuma jikinta rabi na kifi ne, rabi kuma na mutum. Abin sai ya ɗaure mai kai ya bashi mamaki. Yana zuwa ta bayanta sai mata magana. Ta juyo a fusace ta kalle sa da idanuwan nan nata masu abin tsoro. Sannan ta ce mai ita fa ba mutum ba ce, ita aljana ce, shin zai iya aurenta? Abbas ya tafi wani dogon tunani, amma daga baya ya ce mata, na yi alƙawari duk a yanda kika zo min to tabbas zan aure ki kuma zan iya zama da ke. Amina a take a wannan guri ta ce to shikenan, ka aure ni. Nan da nan Abbas ya fara shirye-shiryen auren Amina. Ya je ya nemo magabata. Su kansu da suka zo sai da abin ya ba su mamaki, kowa ya ja da baya. Ya ce gaskiya ba zai iya haɗa wannan aure tsakanin aljana da kuma mutum ba. Sai ɗaya daga ciki ya ce shi ya yarda zai haɗa wannan aure. An fara shirye-shiryen haɗa aure. Kawai sai wannan aljanar ruwan ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Sannan ta ce ba ni ce Amina ta gaskiya ba, bari ka ga Amina ta gaskiya. Sai asalin Aminar da yake so ta fito daga bayan wata bishiya. Sannan ta ce ita wannan aljanar ruwar, in ji Amina ta gaskiya take faɗa wa Salim cewa wannan aljanar ruwar ƙawata ce. Sannan kuma tana iya sassauya fuskoki yadda ta ga dama. Sannan duk wanda ya ce yana sona, ta haka nake gwada shi, ta haka nake tabbatar da wanda yake sona tsakani da Allah. To yanzu na yadda kai da gaske kake sona, saboda haka mu tafi. Suka tafi suna hira, sannan ta ce wa aljanar ruwar ta gode. Aljanar ruwa ta koma ta ci gaba da tafiya cikin teku. Sannan Amina ta kama hannun Salim suka ci gaba da tafiya. Bacin sun daɗe suna soyayya, kusan watan su 2 suna soyayya, Salim ya ji daɗin soyayya da Amina, ita ma Amina ta ji daɗin soyayya da Salim. Suka yanke wa junansu shawarar yin aure. Daga nan aka je gidan kowa aka tabbatar da cewa kowa ya yarda, magabatansa su zo, aka yi magana shaf-shaf, aka ɗaura musu aure cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsu.